Mun zo kotu bayan an ta wasa da hankalin mutane, kuma an karanta mashi abubuwan da ake tuhumarsa da su, wanda zai zama abun dariya, abun kunya, kuma wanda zai tabbatar da cewa case ɗin nan is a political case. Dan ana magana ya kuɗin tahe-tahe dala 5,000, dala 10,000 ko tsohon gwamna. Ana kama gwamnoni ana cajin su da biliyoyin kuɗi, amma ana magana dala 10,000 ko 5,000. Ka san akwai wani abu daga cikin wannan, kuma dukkansu ba su da wani hujja da za a abin nan, amma sai case ya fara tahiya za ka ji hujjojin Malam Nasiru.
Kuma kuke son gani a ƙarshe?
A sake shi, ɗan Najeriya ne mai 'yanci, kuma ɗan Najeriya ne wanda constitution ɗin Najeriya shi ya ba shi dama abin nan. Ordinarily fa, bacin an mai da case nan political case, in an je an kama mutum, ba ana kama mutane ba, awa 20, 48 an baka damar ka taka nemi beli. To amma shi kaga yadda ake ta wasa da shi. Yanzu haka koma za a yi da shi ICPC, kuma ma da DSS suna ke tunanin za a maida shi a yau din, sai da lauya ya tashi ya roƙa cewa ka a maida shi DSS saboda ba bai wani abu nan. Saboda haka kaga akwai matsala ta daƙile mashi 'yancin shi na ɗan ƙasa, da kuma abun dariya irin kan abubuwan da ake caji shi. Wanda ake caji da irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce bai kwana gidan shi ba. Mun ga manyan barayi a ƙasar nan da gwamnoni, ga sunan suna yawo, irin su gwamnan Kogi, irin su Akpabio, irin su ga sunan biliyoyin cajoji ake masu, amma suna taye taye su, sai wanda ake cewa an makaza, an makaza, kuma wanda babu hujja.
Sa da ƙarshe, wane kira ke ga magoya baya?
31 ga wata za mu zo, amma 31 ga wata za a ba mu beli bi izinin Allah.
To wane kira ke ga magoya baya sa?
Su ƙara haƙuri.
Yawa.
What transpired in the